بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda yake da taken sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin makarantu guda biyu na Shi'a da Sunna. Yau ma kamar kullum babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Akaramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shi shiri din, za ku saurari wani saƙo daga wannan gidan TV mai albarka. Ku kasance da mu bayan shi jin wannan saƙo da insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka, da fatan insha Allah za ku kasance da mu daga farkon shi har zuwa ƙarshe, inda insha Allah za ku ba da kuma tako gudunmuwa a cikin shi wannan shiri din. Ku kasance tare da mu. Allah gafarta malam, satin da ya gabata kun yi mana bayani yadda shi wannan shiri din zai kasance. In ya inganta, zan iya cewa kun yi mana shi wannan shiri din a taƙaice, a dunkule kenan, satin da ya gabata. Yau kuma insha Allah za a fara aikin warware shi wannan shiri din. To insha Allah tambayar da za mu fara da ita yau shine za mu so mu ji menene ma'anar ita wannan kalma ta Ahlul Baiti, da yake dama mana ana kuna buƙata ne ku bayyana wa masu kallo cewa su wane ne Ahlul Baiti. To ya kamata mu san menene ma'anar su Ahlul Baiti din, sannan kuma sai mu ji su wane ne din daga baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda bayani ya gabata a satin da ya wuce, mun ɗauko sabon bahasi wanda muka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar gabatar da shi. Sannan kuma Malam Anas, muka yi magana da masu kallo cewa ba sauri muke ba a cikin shi bahasi ɗin. Kenan muna buƙatar lokaci wanda mutane a hankali a hankali har mu kai zuwa ga inda muke so mu kai. Sannan kuma yana da buƙata a mutane kila su fahimci abin da muke so mu yi magana. Mu abin da nauyin da ya hau kanmu shine mu iya isar da abin da muka sani kuma muka fahimta daga makaranta ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma muke ta ƙoƙarin aji wato turas ɗinmu. Kusan mun fi yawan amfani da abin da ya shafi makaranta ashaba ko kuma makarantar sunna da ake magana a kanta, wanda kusan wannan lalura ce ta sa mana dole mu aiwatar da haka. Kasanto su al'umma ɗin da muke rayuwa a cikinsu al'umma ce wadda kila waɗannan littattafan su ne a hannayensu. Sannan kuma ita haƙiƙa ko gaskiya.
To ko ina za ka iya bugawa ka same shi.
Mm.
Wanda kuma wannan wani al'amari ne wanda ita makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam ta ƙunsa.
Mm. Mhm.
Wanda za ka ga cewa mafi yawan abubuwan da ya tabbata na ruwayoyi daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tabbatar da wujudin waɗannan bayan Allah, to za ka samu a cikin makarantun sunna su ma sun kawo irin waɗannan ruwayoyi.
Mm. Mm.
Allahumma kila akwai wasu ba'adin wasayil kila da ake amfani da su wanda kila za ka iya ganin su kawai su sai a cikin ita makaranta ko madarasa ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda mafi yawan ruwayoyinsu da za ka iya nema to suna nan cikin wannan makaranta ta iyalan gidan ma'aiki, wanda kuma ruwayoyi ne masu ƙaranci a duniyar da ake kira ta Ahlus sunna.
Na'am. Ta Ahlul Bait. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sannan kuma ƙoƙarin mu wanda mu iyakanmu mu karanta tarihi da kuma ruwayoyi mu iya tabbatarwa a Alƙur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata, rubuce-rubucen magabata wanda suka yi akan su waɗannan zuri'a gidan ma'aiki, wanda kuma wannan wani abu ne wanda yake hujja ce mutane ya kamata su fahimta cewa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa ku isar da saƙona ko da aya guda ce.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Mm.
To wannan mu muna ganin nauyi ne da ya hau kanmu, da kuma irin yadda ita idan aka ambaci makaranta ta gidan Annabi ko kuma aka ce Shi'a, to kila wani zai ji wato kamar irin yadda zai ji abun kamar kila an zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda zai ji ba daɗi ko wani abu makamancin haka.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Me yasa wannan? Wato abin da ya faru irin ƙoƙarin da maƙiya suka yi na wannan gida ɗin tun daga farko zuwa yanzu, wanda suna ci gaba da wannan aiki ɗin na dakushe wannan haske ɗin kuma su hana shi isa zuwa ga bayan Allah.
Mm. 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 Mm.
Shi ya sanya ma har za ka ga cewa da yawan mutane za ka ga idan waɗanda suke da zukata masu haske, lokacin da ake karanta musu musibobi da suka shafi Ahlul Baiti ko ake karanta musu fada'il ko falaloli da suka shafi iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka ga suna da hasken zukata, to sai ga sun samu natsuwa.
Mm. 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 Ƙwarai.
Ba kai tsaye ba su cika ƙaryatawa ba kai tsaye.
Mm.
Kai bilhassali ma ba su ko da dama ba muna magana su mabiya mazhabin makarantar Ahlul Bait ba, muna magana kharij wajen ita wannan makaranta ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ba 'yan cikin gidan ba ne ba. Mm. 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 Mhm. Mm.
Wato akwai bayan Allah waɗanda Allah ta'ala zukatansu masu haske ne, ya masu wannan baiwa din wajen makarantar Ahlul Baiti.
Mm. Mm.
Shi ya sanya idan suka ji wani abu daga zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda dama suna son su amma ba su san yadda za su bi su ba, to sai ga cikin sauƙi sun iya runguma sun ansa.
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Wani kuma cikin sauƙi baya runguma amma baya ƙoƙarin ƙaryatawa, bale ya jeho kalmomi na jafa'i.
Mm. Mhm. Mm.
Amma wasu da kuma fi qulubihim maradun, kuma kowane lokaci suka ji waɗannan maganganu fa zadahum Allahu marad, to zaka ga su kowane lokaci ƙoƙarin su suke saboda zukatansu ba su da lafiya kuma shafaffi ne.
Mm. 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 Mm.
To kuma kowane lokaci suna ƙoƙarin shafar da wannan zukatan, saboda za su yi ƙoƙarin su rufe kunnuwansu, su rufe idanunsu daga ji da gani na abin da yake haƙiƙa ne da ya shafi wannan addinin na musulunci.
Mm. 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 Na'am.
Na uku kuma za ka ga wasu gungun na wasu mutane ɗin shine suna ƙoƙarin cewa ba ambaton wani, ba ambaton wani, ba ambaton wani.
Mm. Mm.
To a nan ƙila abin da za mu yi magana Malam Anas shine wato lokacin da ake maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam,
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
to baka da wani kuma birbishin wanda za a yi magana shi.
Mm.
In dai har mun yarda cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, to wannan to idan ana magana kan shi to ba kowa kuma sai shi.
Mm. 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 Na'am.
Yau to shi yasa lokacin da ake magana zuri'a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tamkar ana magana ne kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya gwama su wuri ɗaya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm.
To shi ya sanya lokacin da muke ƙoƙarin magana kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to babu wani kuma wanda yake da majal ko wuri Malam Anas wanda za mu iya kawowa mu raba shi da waɗannan mutanen.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Ba zai yi ba, saboda ittifaƙan sun fi kowa, Me yasa?
Gaskiya ne. Mm.
Saboda annabi ya fi kowa.
Mm.
Su kuma annabi ya gwama su da shi, kamar yadda ya gwama Alƙur'ani da su.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce da su da Alƙur'ani abu guda ne.
Mm.
To lokacin da ake wannan magana ɗin, to ya kamata mutane su san cewa to babu wani mutum da ke da wuri ko mazauni a lokacin da ake ambatar waɗannan bayi na Allah da kuma zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa
Me yasa? Saboda Allah subhanahu wata'ala shine ya fifita babansu ko mahaifinsu ko kakansu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan fifikon to shi ya sanya suka fifiko, suka fifita akan kowa sauran al'umma.
Sauran al'umma. Mm.
Wannan daga cikin wata 'yar shimfiɗa ne wanda ya kamata mutane su fahimce mu, su fahimci kuma saƙon da muke ambata, kuma wanda kuma su suna cikin mutane waɗanda suke tun daga wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa sallam suke mazlumai, Malam Anas, wanda ake ta ƙoƙarin su ne kaɗai ɓangaren da ake ta ƙoƙarin shafe wannan hasken nasu ya isa, a hana shi isa zuwa ga ma'aiki sallallahu zuwa ga al'umma.
Mhm. Gaskiya. Mm. Mm. Zuwa ga al'umma.
Wannan hanawai shi ya sanya za a ga akwai tashoshi bila adad
Mm.
wanda za a ga kan wasu suke magana, ɗaruruwan tashoshi ko dubannai ma a duniyan nan, dubannai za a ga tashoshi ga su nan suna magana kan wasu akasin waɗannan.
Mm. Ɗaruruwan tashoshi. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda mi? Saboda al'umma sun ɗauke tunani da irin baiwa da irin nuni da irshadi da Allah subhanahu wata'ala ya yi gare mu na cewa ga inda za mu tafi, ga kuma inda za mu karɓi wannan addini nashi Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mm. Mm.
To kasantuwar mutane da basosi na siyasa, abubuwa kala-kala mabambanta wanda ba shine kanmu ba, suka yi ƙoƙarin wannan maktaba ta Ahlul Baiti a share ta, ta tashi,
Mm. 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 Ba a jin maɗuriyarta.
kar a ji ta.
Mm.
Waɗanda kuma suka ji ta a tare su daga isarwa zuwa ga wasu, ko ma a raba su da duniya ɗin.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda in muka duk wanda ya bi tarihi zai ga akwai mutane malamai da yawa daga cikin makarantar sunna ɗin ma, za ga da yawa wasu an yanke masa harshe, wasu an raba su da rayuwarsu.
Mm. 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 Mm.
Don mi? Saboda fada'il na Ahlul Baiti da suka faɗi.
Da suka faɗa. Mm.
To wannan nisan da al'umma ta yi da zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da gidan annabi shi ya jaza mu wannan duk wannan musiba da fitinu da muke ciki, Malam Anas.
Mm. Mm. Mm.
Wannan a taƙaice kenan daga cikin maganganun da za mu so mu yi ko kuma shimfiɗar da zan na yi a wannan lokaci ɗin insha Allah.
Na'am. Mm. Na'am. To da kyau. Na'am. To sai dangane da tambayar mu insha Allah batun ma'anar ita Ahlul Baiti da muke cewa Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan mun yi duba ga abubuwan da muka gada na addinin musulunci ga baki ɗayansu, sawa'un ko na abin da ya shafi ita kanta yaren larabci ɗin ne da kuma ko ƙur'ani ko kuma ruwayoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, me za mu iya fahimta akan ita wannan kalma ɗin, me take nufi ta cewa ko kuma kalmomi na batun Ahlul Baiti da ake cewa?
Na'am Maulana. Haka. Haka. Na'am. Haka Malam Anas.
Na.
Na'am, idan masu kallo ba su manta ba, a satin da ya gabata akwai wasu ƙila muƙaddimomi ko gabatarwa da muka yi na cewa za mu yi bi waɗannan gwargwadon yadda za mu iya na wannan abun nan.
Mhm. Na. Mm.
Dangane da tambayar ku Malam Anas, ita wannan kalma ɗin wadda take ta yawo cikin al'umma, wadda za ka ga da yawan al'ummar musulmi kasantuwar rashin fahimtar ta da ya faru, to shi ya sanya duk komi ya yamutse.
Mm. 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 Mm.
Sanin su Ahlul Baiti ɗin da masu wane ne ake cewa Ahlul Baiti ɗin sai ya kawo mu mutane, saboda da yawan mutane za a ga wasu malaman masu tafi bisa ma'anar wannan kalma ɗin ta luga.
Mm. Mm. Mhm.
A wannan ma'ana ta luga ɗin za a ga wasu shine suka tafi da ita.
Mhm.
Maimakon su yi amfani da ma'ana ta
Mm. Ta istilahi ta shari'a. Mm.
istilahinta, ma'ana shari'iyyanta, to sai ga mutane saboda mi?
Mm. Mhm.
Saboda idan aka yi amfani da wannan ma'anarta ta istilahinta, ƙur'ani, hadisi, to za ka ga cewa to ma'anar su ta fito iyaka yadda ake buƙata.
Mm. Mhm.
Nan mafi yau malaman luga, malam Anas, sun tafi ita kan ita wannan kalma ɗin ahal da kuma bait.
Mm. Mhm.
Ahal da kuma albait suna cewa kalma ce murakkaba wadda ta ginu bisa mi abubuwa guda biyu, ko da ahal da kuma albait ko kuma bait. Waɗannan su ne abin da suka gina wannan kalma ɗin. A cikin wannan littafi wanda a satin da ya gabata ba mu yi ishara da shi ba, wanda littafi ne kamar a ce dictionary ko kuma kamus na lugar Larabci, wanda yake sananne ne a duniyar Larabci, a duniyar al'umma ta masu karatu, Lisanul Arab. Shi Lisanul Arab yana da bugu mabambanta kamar da aka sani. Lebanon tana suna ta bugun Lebanon suna ta ƙoƙarin kila littafai masu mujalladat da yawa su dan haɗe su su abun nan. Akwai bugun da shi wannan Lisanul Arab din yake da mujalladi 20, akwai mai 25, akwai kuma kamar ni wannan wanda ke hannuna, Malam Anas, 25 ɗin nan ko 20 ɗin nan ko kila ma 30, to shi ne suka hada suka maida mujalladi biyu.
To, masha Allah.
Shi yasa za ka gan shi kankame mai littafi. Wannan Lisanul Arab kenan, wanda kuma sanannen littafi ne ga mutane, wanda kuma marubucin shi mutumin Afirka ne, ɗan Misira ne. Lisanul Arab ya ce na lil Imam al'allama Abil Fadl al-Jamaluddin Muhammad bin Mukrim Abil Manzur al-Ifriqi al-Misri.
Al-Misri.
Wannan mujalladi na farko kenan a hannuna, wanda ya fara daga alif zuwa kuma swado. Wannan kuma mu'assasa da ta yi littafin, mu'assasa ce ta Ilmi lil Matbu'at, ita ta buga wannan littafin, amma a Beirut ita ta buga shi. Bugun Beirut ne, wanda kuma shi da yake littafi ne na ƙamus, ba wani rikici ke gare shi ba sai wani ya ce ya yarda da shi ko wani bai yarda da shi ba.
yake da shi ba kawai ba.
To, a cikin shi wannan littafi yake cewa abinda ake ce ma ahal ɗin nan, yake ya ce al'ahal, Mala Anas, ya ce ahalur rajuli wa ahalud ɗari wa kaza. Sai yake cewa wato abinda ya ce ahalur rajuli, wato mutanen ko kuma mutanen gidan mutum, ko kuma wa ahalud ɗari, duk dai ma'ana ɗaya.
Ma'abota cikin gidan shi.
Ma'abota cikin gidan shi mutumin, kaga duk ma'ana ɗaya yake ɗauka. Nan ya kawo wannan, sai kuma yake cewa sai a ci abin nan wannan Jamaluddin yake cewa Ibn Manzur kenan ko, sai yake nakaltowa cewa kuma daga Ibn Sayyid, ban san kowa ne da yake ni ba, sai yake cewa ahalin rajuli ashiratuhu wadhawu qurbahu. Su ne loga a loga abinda ake ce ma ashira ko kuma makusantan shi. Ita wannan kalma ta ahal abinda take nufi kenan.
A yaren Larabci.
A yaren Larabci, a luga, tunda dama mun ce da luga za mu fara magana.
Ita ashira dangin mutum ke.
Ita ashira kuma, kaga wancan makusanta, wannan ko ashira, Malam Anas, wato dangi na mutum.
Na'am na'am.
Shi yasa lokacin can cikin Alkurani da Allah ke da ya sauko da wannan ayawa anzil ashira takal Aqrabin.
aqrabin.
Wato manzon Allah aka umarce shi da ya yi na kusa kusa da shi wa'azi, ya isan masa da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. So kaga nan ya yi amfani da kalma wannan, wato makusanta, sannan kuma ya amfani da mi ya sunan su?
Dangi.
Dangin mutum. Ya amfani da makusanta, sai ya amfani da dangi.
Da dangi.
Ya ce duk kalmar wannan ahal ɗin tana ɗauka. Sannan kuma Ibn Manzur da ya zo ya ci gaba da cewa ita wannan kalma ta ahal ɗin nan dai, ya ce ashe yasa ana cewa ahalul madhhab. Ka gani?
Na'am.
Sai ya ce sannan kuma ya ce ahalul Islam, sai ya ce ahalul amri, sai ya ce ahalul baiti. Kaga ya ba su waɗannan ma'anoni. To da ya ce ahalul madhhab, sai ya ce man yadi nubihi. Su ne wa, Malam Anas, waɗannan su ake ce ma ahalul madhhab.
Ahlul madhhab.
Man yadinu bihi. Sai ya ce wa ahalul Islam kuwa, shi ma sai ya ce man yadinu bihi. Wannan duka ma'ana ce ta luga.
Ta lugha.
Waɗannan ma'abota musulunci, wato waɗanda suka yi riko da shi addinin musulunci. Waɗannan ma'abota
Wata mazhaba.
Waɗannan ma'abota mazhaba su ne wanda suka yi riko da mi?
Ita wannan mazhaba ɗin.
Da wannan mazhaba ɗin. Kamar misali a ce mutum ba shafi'e ne. Wato kaga yana bin mazhaba ta shafi'i kenan. Kaga yana riko da mi? Mazhabar shafi'iyya misali. Idan aka ce mutum Ahlul kitabi ne, kaga ya ƙunshi mi? Dukkan wata shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya sauko daga sama, ya aiko daga sama da littafi, to su ake ce mai ma'abota littafi.
Littafi.
Kaga musulmi sun shiga, kaga kiristoci sun shiga, kaga Yahudawa sun shiga, da sauran waɗanda aka saukan ma.
Yahudawa sun shiga. Wanda kuma aka tabbatar da cewa addinin su saukar da shi aka.
Yawa, waɗanda yake addinin su saukakke ne daga sama, su ake ce ma ni ma'abota wannan. Sai ya ce wa Ahlul Bait, ya ce sukanuhu. Kuma nan kalma kuma Ahlul Bait ce. Sai ya ce wa ahlul amri, sai ya ce wulatuhu. Kaga wancan ya ce ashira. Ma'ana duk ma'anoni ne wai kawo wadda a Larabawa suna amfani da waɗannan, ko a yaren Larabci suna amfani da wannan, su ce mata, su ce makusanta, su ce kuma dangin mutum, su ce mai riƙe da al'amari, su ce mazauna gida, mazauna gida, duk ana kiransu wannan Ahlul Baiti.
Kala kala daban-daban. Ahlul Baiti.
Ana kiran wannan kalma ɗin. Sai yake cewa mi? Sai ya ci gaba da cewa wa ahlur rajuli, Mala Anas. Sai nan sai ya kawo ya ce akhassun nasi bihi, suwa wannan ahlur rajuli din. To kaga yanzu ya kawo ma'anoni mabambanta, amma kuma dimmi a luga. Duka waɗannan ma'anoni ne ya kawo mabambanta kan
Dukkan su ita wannan kalma ta Ahlul Baiti tana ɗaukar su waɗannan abubuwa.
yawa tana ɗaukar su A yaren Larabci.
Larabci to.
Sai nan kuma sai ƙara cewa wa ahlul baitin nabi. Su kuma wa ahlu baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne sai ce
Wa ahlu baitin nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Azwajuhu.
azwajuhu wa banatuhu wa sihruhu. Su ne ya ce wai ahlul baitin nabi. A lugar da ya kawo nan.
A lokaci da ya kawo.
A lugar da ya kawo.
Yana so ne ya kawo ma'ana istilahi kenan wala Allah.
Yawwa, wala'alla islahin ta ya so ya kawo ga yadda shi ya fahimta. To sai nan ya ce mata da 'ya'yan ma'aiki da kuma siriki.
Da sirkan shi.
Sirikan shi, ya ce abin da yake ni da sirikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko sirikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'ani aliyan alaihi salam. Abin da ya rubuta kenan. Sai ya ce abin da yake nufi Imam Ali ko kuma Ali kamar yadda ya kawo, amma dai ya kawo da kalmar alaihi salam nan wurin.
To.
Ya ce shi yake nufi da sarkin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato kaga ya sa da mata, ya sa da 'ya'ya, ya kuma sa da sarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da siriki.
A wannan kenan. Sai ya ce wakila. Kaga wannan wakila ce ya kawo. Sai wakila.
Wato yana da rauni magana.
Magana tana da rauni. Magana tana da rauni. Sai ya ce mi nisa'un nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to waɗannan, sai ya ce warrijalu alladhina hum alu. Wannan duk kaga a matsayin mi waccan wakila ɗin da ya kawo. Kaga shi a wannan ta'abirin da ya kawo, ta'abiri ne na luga baki ɗaya. Duk da yake wannan wakili ɗin yana neman ya kawo ta'abiri mi istilahi, tun da gashi nan ya ce wa fi tanzilil aziz innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait.
Bait.
Ahlal bait.
Saboda haka ya tashi daga luga ya koma istilahi.
Ya tashi daga luga ya koma istilahi, Mala Anas. Wannan abin da ya zo a cikin Lisanul Arab kenan.
To yanzu malam, a taƙaice.
Na'am.
A taƙaice, Taƙaice sosai.
Ba mu gama luga ɗin ba.
Au, ba a gama ba?
Eh.
To shikenan.
Ba mu gama luga ɗin ba, Malam Anas.
To shikenan, ina ga kafin mu ci gaba, bari mu dan je mu huta kaɗan, sai mu dawo, sai a ɗora wani ci gaban karatu ɗin insha Allah. To masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je kaɗan mu huta, ku saurare mu bayan shi wannan hutu ɗin kaɗan domin jin ci gaban shi wannan shiri ɗin insha Allah.
Shabihan binabi kisan ka kuka muka.